Zan yi sallah.
Me zai hana mu bari in muka je gida sai
Mun koma gida sai mu. Haba Aisha. Yanzu dalilin zuwa unguwa har ya isa dalilin a yin sallah akan lokacinta. To banke ci. Abdullahi bin Umar cikin littafinsa Sahihul Muslim yana cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin wanda ya bari sallar la'asar ta wuce shi, to tamkar yana asarar iyalansa ne da kuma dukiyarsa. Ƙarin haske akan hakan shine da ka rasa sallar la'asar guda ɗaya, gara ka dawo gida ka tarda matarka da iyalanka da dukiyarka gabaki ɗayansu sun ƙone. Haka manzo Allah ya faɗa. Sannan wani malamin mai suna Barada yana cewa a wani yaƙi da muka ci, an yi jida, ya umarce mu da mu je mu yi sallar la'asar. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai duk wanda ya bari sallar la'asar ta wuce shi, to lallai dukkanin ayyukansa sun ɓaci. Sannan ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khulafa'ur Rashidina, an rawaito cewa Sayyidina Ali wani dalili ya hana shi yin sallar la'asar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya umarci rana ta dawo saboda ya gabatar da wannan sallah saboda girmanta. To la'akari da wannan ya ishe mu, mu 'yan adam bayan Allah, duk wanda ya da kalmar shahada musulmi, mu daina wasa da kowace sallah, musamman sallar la'asar. Saboda haka ina umartar ki da ki tashi mu je mu gabatar da sallah sai mu da abin da zan yi. Akwai masallacin mata a gefe, akwai na maza. Ina fatan kin ji.
Gaskiya ne ya Umar, na gode da tunatarwa. Kuma ina godiya.
To mu tashi mu tafi.
Uwar 'yan chatting. Baki da aiki sai dai ki zauna ki ta chatting kina smiling ke kaɗai kamar aljana.
To in ban da abinki, in ba chatting ɗin ba me zan iya ɗebe min kewa? Ai kawai in kana so ka tsinci kanka cikin farin ciki, chatting kawai aka fara.
To, mu da ba ma yin chatting ɗin kenan, da me aka fi mu?
Abubuwa da yawa. Wayewa, sanin halin da duniya ke ciki, har da ma gogewa a fannin soyayya. Kin san yanzu samari da dama ma za su ringa ƙoƙarin ƙulla alaƙa da kai in dai har kana chatting. Uwa uba ma, nishaɗantuwa da abubuwa kala-kala, kyawawa da munana.
To banda abinki, ta yaya za a yi munanan labarai su nishaɗantar da bawa?
Ba za ki gane ba ne, in kuma kina buƙatar ganewa, kawo wayarki. Zan buɗe miki WhatsApp, TikTok, Instagram. Za ki samu samari da kanki kala-kala, sannan kuma za ki goge daga yau zuwa gobe, jibi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dama abin da ake yi kenan a TikTok ɗin da WhatsApp ɗin? O'o. Ki bar shi, gaskiya ba zan iya ba. Ke ma da kike, Ubangiji Allah ya sa ki daina. Shine kawai fatan da zan miki. Amma nan me zaki zo ki zauna kina ɓata wa kanki lokaci akan wani TikTok da su wani Instagram? Maimakon yanzu wani da daren nan ya tsala, lokacin da ya kamata bawa ya je gana da ubangijin shi, ka roki abin da kake so ya maka, sai ka tsaya ka biye wa shedanin banza. A'a, ba zan iya ba. Ke ma yanzu ki tashi mu je, kwara da wannan chatin ɗin, kwara ce ma bacci kike yi. Ki tashi mu je ki kwanta tun da dare ya tsala.
Shikenan.
Ummi,
Na Umma.
Ina so in ja hankalinki a duk lokacin da abubuwa suka shige miki duhu na rayuwar yau da gobe ko kuma magana ta harka addini, ki yi ƙoƙari ki gaggawar sanar da ni ko kuma ki sanar da yayanki Umar abin da ake ciki. Insha Allahu za a samu warwarewarsa da sauri ko? Kuma a matsayinki na 'ya mace Ummi, ki zama mace mai haƙuri. Domin haƙuri yana ɗaya daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so. Kada ki kasance mace mai yawan fushi da saurin zuciya ko ki yanke hukunci a cikin fushi, kin ji ko?
Na gode.
Allah ya samu dace.
Dadi, sannu da fitowa. Ina kwana?
Lafiya lau Ummi. Sannu.
Ka fito?
Na fito. Ina son ɗan je in ɗan zauna a waje, zan ɗan yi wayoyi. Ummi.
Na?
Dala kawo min ruwa mai ɗan sanyi mana waje.
Ni ma bari in zo in shiga cikin ɗan yi aikace-aikace na.
Matar so, matar so, matar so, matar so. Oh.
Assalamu alaikum. Dadi, ga ruwa.
Yawwa Ummi. Amma ai da kin ƙarasa ladanki.
Lada kuma Dadi?
Abin da nake nufi shine ai da kin taho da tambula, ki zo ki zuba ruwan a cikin tambulan, ki bani a bakin in sha.
Dadi, a baki kuma?
To menene idan ya ta ba wa dadinta ruwa a baki? Ummi kenan. Ummi, kin san kina da kyau kuwa? An taɓa gaya miki haka? Na san an sha gaya miki. To bari an gaya miki. Duk duniyan nan babu wata mace da ta kai fuskan nan taki zati da kyau a duk duniyan nan. Ba namijin da zai kalle ki Ummi ya ƙara cewa ba zai waiwayo ya kalle ki ba. Abin da dai nake nufi dai a taƙaice shine Ummi, ki ɗauke maganar wannan daɗin daɗin nan. Mu koma best friend. Na zama babban abokinki, amininki, wanda zaki dinga iya sirri da ni, wanda zaki iya gaya wa komai da komai na sirri. So nake na shagwaba ki.
Matar so, matar so.
So nake na sangarta ki. Ya zamo cewar babu wani abu da kika nema a duniyan nan kika rasa. Ummi, duk abin da kike so a rayuwar nan nuna min shi kawai. Kin mallake shi. Ni dai kawai so nake ki nutsu, ki bani aran rayuwarki, ki bani, ki mallaka min kanki.
Dadi, na kasa gane me kake so ka faɗa a maganganunka.
Ina nufin ina son mu dinga mu'amala ne na sirri tsakanina da ke, na soyayya. Ummi, zan ji da ke wallahi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Matar so, duk sharin kashe ɗan baya baka sa'a, gun matar da ke ta yi wa Rabbu da'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'unta na da
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Me yake nufi da kalamansa? Babu shakka kalamansa kai tsaye suna nufin tafsirin shaiɗan ne. Kai, anya zuciyata ta fassara min kalamansa da kyau kuwa? Kar fa in yi masa mummunar fassara. Kin ga Ummi, babu wani manufar fassara, da gaske yake. Manufar shi yin fasikanci da ke. Na shiga uku. Ga ni zaune a cikin gidansa. Ta yaya zan kuɓutar da kaina? Mafita ɗaya da zan kare kaina daga sharrinsa shine na sanar da yayana Adam halin da nake ciki.
A'a, Ummi.
Na'am, Hajiya.
Lafiya?
Lafiya ƙalau.
A'a, Ummi, ya zaki ce lafiya? Bayan yanzu nan muka rabu da ke kina walwala da farin ciki, kin tafi kaiwa Alhaji ruwa, kuma yanzu kin dawo na zo na ga fuskar ki ce wai lafiya ƙalau?
Da gaske nake Hajiya, lafiya ƙalau wallahi.
To tunda kika ce babu ban yadda ba, ni sai na je na yi tambaya tukunna.
Karkai hiyana, an aminta da kai karkai hiyana, aminin ka karkasa shi a rana. Oh, oh, oh.
Da Allah da Annabi Alhaji, me kai wa Ummi?
To, me ya faru da Ummin?
Ganinta ne duk a cikin damuwa.
To kuma mutum ai mai rai ai baya rasa motsi. Wani lokacin za ki ga ai duniyar fara da baƙa ce, wani lokacin ka ga mutum cikin farin ciki, wata ran ka gan shi cikin damuwa.
Damuwar Ummi na alakanta ta ne da kai. Lokacin da bata je wajenka ba, ba ta cikin damuwar nan.
To, ni dai na san cewar Ummi rasuwa aka yi mata, iyayenta da sun rasu, hakan ya sa ma dole na iya ɗauko ta na dawo da ita har nan gidan. To, duk wani wanda ma zai riƙe ta kina ganin ma dai ta rasu. Shi yasa na dawo da ita nan don ta ɗan samu relief. To kuma dole a hankali a hankali damuwar nan za ta dinga fita daga jikinta, ba komai fa, ba komai.
Ni na san zafin mutuwa, na san cewa ƙwarai don ta rasa iyayenta za ta iya jin zafi. Amma ni ban alakanta damuwar Ummi da maganar cewa wai rashin iyayenta ba. Na fi alakanta ta da kai.
Dala kinga Hajiya, dala dala ɗan dakata da Allah. Waye jarida ce ke koko me?
Ni ba 'yar jarida ba ce.
Ya za ki tsiye ni ki taimun irin wayannan tambayoyin ne?
Amma ya zama dole duk abin da na gani a cikin gidan nan wanda bai mun ba, tunda ni ma gidana ne, in yi magana a kai.
To shikenan. To shikenan, ni dai na gaya miki babu abin da ya alakanta ni da damuwar Ummi. Yawwa. Ki tashi ki ban guri.
Wani mummunan abu yana shirin faruwa a cikin gidan nan. Idan har kuma muddin ya faru, ba ku ba, ba kai ba, ba 'ya'yanku ba, har 'ya'yan 'ya'yanku an bar musu abin kunya.
Wani abu ne kenan?
Kada ka tsananta bincike Umar, domin jin wannan labarin ba shi da amfani a tattare da kai. Ina baka umarni ka je ka ba Ummi haƙuri, ka rarrashe ta, kuma ka roƙi gafararta.
To Umma, me aka yi mata da za a roƙi gafararta?
Na ce kada ka tsananta bincike Umar. Umarni na baka, ka tashi ka je ka aiwatar da abin da na saka.
Shikenan, bari in je in ajiye wannan sai in.
Ba ni shi, ba ni. Ni zan je in ajiye ma da kaina. Wannan maganar da nake gaya maka tana buƙatar gaggawa.